Taɓa kiɗi taɓa karatu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani filin na taɓa kiɗi taɓa karatu. A wannan makon ina tare ne da Sani Ma'azu Kacako. Sani, barka da zuwa wannan fili.
Barka ka dai, Malam Ahmad.
To Sani, ka san dai a nan Ingila ko Birtaniya baki ɗaya ana ci gaba da alhini na rasuwar Yarima Philip, ko?
Haka.
Wato mijin sarauniya Elizabeth.
Sarauniyar Gaba ɗaya, haka.
Eh, ƙwarai da gaske, wanda ya rasu ranar Juma'an nan da ta wuce, wato 9 ga watan Afrilu kenan, ko?
Haka.
Yana da shekaru 99 a duniya.
99 wannan ya.
Eh, Kwarai da gaske, ana cewa ma watanni 2 suka rage da ya cika shekara 100.
Ya sha miya da yawa. To kaga ko wannan ya ce an sha miya da yawa.
Sosai sosai.
Sha miya dogon
To ka san shi Yarima Philip ɗaya daga cikin irin maganganun da ake game da shi, ake tunawa da shi, shine ya yi ƙaurin suna wajen wato wasu irin mutanen da ake cewa kamar ganga ba rufi.
Haka. Wato katobara za
Eh, yana katobara sosai wajen maganganu, don lokaci in ya je wuri aka ce zai jawabi ko ma yana hira da mutane, sai kaga wasu na ɗan dafa kai suna cewa Allah ya sa kada ya buɗe baki ya kwaɓa wata maganar.
Faɗi wata maganar.
Shi ko gaban shi gaɗi ba ruwan shi yake.
Kwarai kuwa. Da mutane da yawa da nakan yi magana da su suna faɗa haka.
Eh, ƙwarai da gaske, za ka ga yan jaridu ma duk inda ya je sai ka ga ana biye da shi a ji kila ko zai wasu maganganu. Eh.
Samu babban labari.
Idan na san kama akwai wani lokaci can da aka yi ta maganganu ana cewa ya taɓa katobar cewa matan Birtaniya ba su iya girki ba.
Oh, gabaki.
Wannan abun ya sa mata da yawa suka Eh, ƙwarai da gaske, sarauniyar ma gaba ɗaya.
Ɗakin nasa ita ma ya Shi ne ai uwar Birtaniya gaba ɗaya.
Sosai sosai. Akwai kuma lokacin da yake ma wato 'yan ƙasar China tsiya, yana magana cewa wai in dai abu mai kafa huɗu ne wadda ba kujera ba.
Haka. To.
Kuma yana da fiffike kuma yana tashi kuma ba jirgin sama ba ne.
Haka.
Kuma in har abu ne da ke kamar ninkaya a cikin teku, kuma ba irin wannan jirgin ba ne da ake kira submarine mai tafiya ƙarƙashin teku.
To na.
To yana magana cewa su fa 'yan ƙasar China za su ci wannan abu.
Wato kuma a gaban su yake faɗar magana.
Eh, lokacin ya je buɗe wani taro ne irin na ƙungiya haka ta tattalin namun dawa.
A can ƙasar China. Haka.
Ko to shine yake kamar shagube ga in akwai irin waɗannan mutane, wato wataƙila ba za su riƙa tattalin namun na dawan ko na ruwa ba.
Su kuma ɗauka ma To kaga shi ya je kare rayuwar namun daji.
Eh, ko ya caɓa magana ba.
Ya caɓa musu
Ka san game da 'yan China kuma ai akwai lokacin da ya je can ƙasar sai aka tara mai irin ɗaliban Birtaniya ya musu jawabi irin ga babban bako ya zo daga ƙasar ku.
Lallai.
Shi ne sai yake magana cewa to ku yi sauri ku gama karatu ku koma gida, in ba haka ba ku ci gaba da zama a ƙasar nan to sai idanunku sun koma 'yan matsil matsil.
Oh.
Wai irin da ake cewa kamar yana cewa za su samu slit eyes, ka san irin idanun can za ka ga yankin za ka ga idanun su ƙanana.
Na gane su da yake mutanen Idanun su Lallai wannan babbar katobara ce.
Kwarai da gaske. Shi ba ruwan shi, duk maganganun da ya ga dama sai ya yi su kawai gaban shi gaɗi.
Haka. Eh,
Akwai lokacin da ake bada labarin ya je yankin Scotland a nan.
Shi ma.
Eh, to sai ya haɗu da wani mutum yake cewa me sana'a ka, sai ya ce ai ni ina koyar da tuƙin mota ne.
To.
Irin yana bi, kasan manyan mutane suka je wuri akan tara mutane ana suna gaggaisawa da su.
Ana gaggaisawa.
To da ya zo wajen wannan sai suka gaisa, sai ya ce eh, yake cewa kai me sana'a ka, sai ce ai ni instructor ne mai koyar da mutane Tuƙin mota.
Al'ada ce kuma dama mota.
Sai ce tab, lalle kana da babban aiki.
Oh.
Ya ce da mutanen yankin nan na Scotland suke kasurguman mashaya, ya ake kake iya samun haka koya musu tuƙi ba tare da sun riƙa yin karo da motar ba? Wannan abu ya bakanta ma 'yan Scotland rai.
Babbar magana. Kuma shi ma gashi shi ma mai tuƙin mota ɗan Scotland ɗin.
Eh.
Ya ce to wannan ai mai martaba ya wanke maka baki ɗaya.
Haka. Akwai kuma lokacin da wai aka ce ya je kamar wani taro ne haka na wasu kamar kurame.
Haka.
To da ya je wajen kuramen akwai kuma irin makaɗa badujala ɗin nan, irin masu kaɗe-kaɗe, ka san akwai wani abu mai kamar faifai da ake haɗawa biyu ana bugawa masu ƙara.
Na gargajiya dai na al'adarsu nan ko eh Haka.
A yankin Cardiff ne a can Wales kenan.
Al'adarsu ce dama.
Eh, wai shine Shine yau to sai yake cewa musu wai haba ai ban yi mamaki wai da kuka zama Wato ba kwa ji, kurame.
kamar mandirin su ne dai. Oh.
Eh. Wai wannan ko wannan kiɗan ya isa ya kashe muku kunnuwa.
Wato saboda ƙarar kiɗan.
Kai da aka zo a yi ma kiɗa, a yi maka, a karrama ka abin nan kuma Kano.
To ya gwalle suke nan gaba kiɗa. Kaga wannan ai sai su ce to muna murna da zuwan babban baƙo kuma ya gwale mu gaba ɗaya.
Eh mana. A Kenya kuma irin ya je Kenya wata ziyara, shikenan sai aka zo aka turo wata mata haka ta ba shi kyauta. Ka san in manyan mutane sun je wuri akan Eh, sai aka ba su furanni da sauransu.
Bisa al'ada akan kawo. Eh.
Shine sai ya kalli matan nan sai ce, "Ai ke mace ce ko?"
Babbar magana. To ko ku ta yi irin wata shiga ta al'ada ne. Haka sai ta ce wannan to.
Shi ne.
Wannan babban gati.
Wai kuma akwai lokacin da ya je Hungary can a Budapest, babban birnin Hungary ɗin.
Haka ita ma dai nan yankin Turai.
Eh, to shine wai sai haɗu da wani ɗan Birtaniya a can haka suka gaisa, sai yake ce mai, amma ina jin baka daɗe a wannan birnin na Budapest ba ko? Sai ce a na daɗe mana, me ka gani? Sai ce ai ban ganka da tulen ciki ba, ban ganka da tulelen ciki. Wato shi a matsayin ra'ayinsa duk mutanen yankin Tula-tulan ciki gare su.
Masu birnin duka na da tula-tulan ciki. Da ya gaishe shi kuma gashi.
Haka.
Ɗan figid da shi irin yanayinsu na Turawan Birtaniya.
Eh. Haka kuma aka ce ya je wani tsibiri na Cayman Island wasu shekaru can baya, wai shine sai aka kawo mai ɗaya daga cikin masu kuɗin tsibirin.
Haka.
Aka gaisa, aka sha hannu, aka abin nan, ya gaishe shi aka abin nan. Wasu yake ce mai, ku fa yawancin duk kakannin kakannin ku fa 'yan fashin kan teku ne ko?
Babbar magana. Lalle, lalle wannan za a ce ba mai maraba da wannan baƙo ba.
To ai shi yasa wani lokaci duk inda ya je wuri zaka ga 'yan jarida na biye da shi, suna ta bin shi saboda kafa, suna son yayi wata kwaɓa su ba da labarin da zai ta sa ana jin su a ko'ina.
A samu Wannan haka yake.
Eh, akwai lokacin da aka ce ya haɗu da wani yaro mai shekaru sha uku.
Shekara sha uku kenan ko?
Eh, ana ce mai Andrew Adams haka.
A nan Birtaniya ne?
Shi ne sai a wani gari Salford can Manchester kenan.
Eh, arewacin Ingila.
Eh, shi kenan da suka gaisa da yaro sai yake tambaya yaron, me kake so ka zama in ka girma? Ka san irin abun da irin maganganun da manya kan yi da yara matasa. Sai ce ai ni so nake in zama ɗan sama jannati.
Ce kana da buri
Ya kalli yaron ya ce anya za ka iya zama ɗan sama jannati yadda kake da ƙiban nan?
To.
Ba za ka iya zama ɗan sama jannati ba.
Kaga sai yaro gabaki ɗaya sai ya sare.
Sai sa shi kuka ma.
A wannan ga abin da ya fi kuka ma ai zai tun daga baki ɗaya uban ƙasa ya ce ba za ka iya zama ba.
Shi ne. Sai kuma lokacin aka ce ya je can Australia, ka san akwai 'yan asalin Australian waɗannan Aborigines ɗin nan baƙaƙe da suke can.
Eh, wanda suke
Eh, to ya je shine wasu aka ce suna gaisawa da wasu daga cikinsu, shine wasu yake tambayar su yana cewa har yanzu kuna yaƙi da junanku, kuna jifan su junanku da mashi.
To.
To kaga irin waɗannan abubuwa ne.
Kaga su ce to ko ka baka ma san da rayuwar mu ba gabaki ɗaya
To shi yasa ake magana cewa dai shi Yarima Philip za a yi kewarsa ƙwarai da gaske.
Sosai. Rayuwa ta yi tsayi dole a tarihi.
Kuma dai ka san dama 'ya'ya huɗu suke da shi da sarauniya da shi Yarima Charles, sai ita Anne, sai kuma Andrew, Bayan Andrew kuma ga Edward.
Akwai shi Charles ko Anne ko Andrew haka. Haka.
Eh.
Haka. Rayuwa ta yi kyau, rayuwa ta yi tsayi.
Haka ne ƙwarai da gaske. Eh, to Sani, ban sani ba kai wani labari zaka ba mu?
To ni labarin na yau na farko labari ne na nadama.
To.
Wato wata mata ce a Ghana.
To na ji.
Eh, to irin tsohuwar karuwan nan ce.
Eh.
Dai matan nan ta shiga wani tasko.
To.
Kuma tana neman gudunmawa ta a nemi a taya ta da addu'a za a ce kenan.
Allah sarki. Eh.
Saboda mace ce da ta fara karuwanci tun tana ƙarama.
Allah sarki.
To irin ta je ana irin hiran nan da ita a gidan rediyo. Sai take cewa ita fa zuwa wannan lokaci da ake hira da ita ta kwanta da maza 105.
Subhanallah.
Kuma daga shekara ta 2003 zuwa yanzu, kaga kusan kimanin 18 kenan. Ta zubar da ciki sama da 26.
Subhanallah.
To gaba ɗaya dai a halin da ake ciki da yake tana tattaunawa ne da wani fasto rabaran.
Haka.
Haka dai.
Kila irin ta je gaban shi ta yi irin waɗannan abin da ake kira confession, kila ta yi maganar sai ta ce kuma kila ta hannun shi ya roƙa mata Allah a yafe mata.
Irin Yauwa, irin a ce na zo neman tuba Ko Allah zai yafe mata ko kuma ta daina, saboda ta ce ita babban abin da ke damunta na ƙalubale shi ne Ita wani lokacin ma babu abin da suke bata.
Su waɗanda take kwance da su.
Ko cuta ce ta ce bata san me ke damunta ba. Wani lokacin za ta ƙi su amma kuma sai ta bige da komawa baya tana neman su.
Allah sarki.
To dai aka waye gari labarin nata sai tana nadamar abin da ta yi kuma tana son ta daina saboda rayuwa ba ta kyau ba.
Gashi yanzu tana nadama eh. Haka. Haka.
Saboda duka duka gabaki ɗaya shekarar ta 34.
Kaga ba ma wata da za a ce ta manyanta ba.
Shi ne. Bata manyanta ba tun da kaga shekara 34 an zubar da shekara an yi zubar da ciki kusan sau 26.
Haka. Subhanallah. Allah ne ma ya sa kwanan take gaba, in ba haka ba waɗannan shekaru da ta kwashe ana zuba da wannan cikin, kaga inda an zo da ƙara kwana ma da ai da bata kai ma yanzu ba ƙwarai da gaske.
Eh. Kowanne na iya sanadiyar rayuwarta ba.
To Allah ya sa wannan nadama da ta yi ta zama darasi ga wasu ba ma ita kaɗai ba.
Amin summa.
Eh, to da kai labarin nan na ita wannan mata da ta yi nadama ko take nadama, sai ya tuna min da wani labari da na taɓa gani shi ma na wata ita ma tsohuwar 'yar gagara ce, tsohuwar karuwa ce, ita kuma a Kenya.
Eh, haka. To.
A lokacin da aka an yi labarin ana cewa wai ta yi ritaya daga karuwanci ita kuma.
To, har wato har da ritaya ake.
Eh, ana ce mata Sarah Motero, tana da shekaru 49 a lokacin.
Ta yi ritaya.
Kwarai da gaske.
To kaga ba wani tsufa ma na ita take
Eh, to a lokacin nan wato da aka yi lissafi wai ta kwanta da maza har 28,000.
Eh. Ita kaɗai.
Kuma ta kwashe shekaru kamar 23 tana wannan sana'a.
Babbar magana.
Eh, To Sarah Motero dai ta yi wannan ritaya, ta ce kuma ba ta fata wasu daga cikin zuriyarta a ce su bi sawunta su yi irin wannan sana'a ta karuwanci.
Wannan ba ƙaramar. Wannan kan sai dai a ce Allah ya sa ya zama darasi ga wasu mutanen.
Haka.
Tunda duk wanda zai kwashe wannan tsawon shekaru kuma ya ce bai ji daɗi ba, masu tunanin shiga ina ganin darasi ne su ma a kansu.
Haka ƙwarai da gaske. To a lokacin ma da aka yi wannan labarin har aka ce an mata kamar an tara kamar ajo za a ce kenan, an tara kuɗi dai aka saya mata gona kuma aka bata maƙudan kuɗaɗe a wata wato a wani lardi na Kenya da ake kira Muranga.
Gujewa. Eh, na gane Allah sarki. Na gane. Amma dai duk da hakan dai ta ce ta yi nadama.
Ta yi nadama kuma tana ganin mutane ya kamata su guji irin wannan sana'a tun daga shi ma tana magana cewa ba ta fatan wani nata ya bi sawunta, kaga inda a ce abin kirki ne ai ba za ta ce ba ta son ta samu magaji ba.
Kada su guje wa Ta ce na yi gado ina da ɗa ko kuma wani magaji na sai ya biyo ni baya.
Eh, Haka, saboda a lokacin take cewa a rana ɗaya sai ka ga kusan mutum 20 take kwanciya da su ko ma fiye a lokacin da take da ƙuruciya.
Lalle ta kwanta da waɗannan manyan mazajen masu yawa 28,000. Ƙaramin gari guda kenan wannan.
Eh, dubu ashirin da takwas. To shine, to amma kuma wannan adadi na 28,000 ba za a iya ce to ya aka yi ma ta samu wannan adadi, shin tana da wani kamar rajista ne mutane sun zo sukan sa hannu su ko ya dai ba mu san dai da aka yi ta samu aka samu waɗannan alƙaluma ba.
Eh, shi ne ƙididdigar ba ta riƙa rubuta take yi ko kuma Eh, Wannan dai kan
Eh, to amma dai a ƙarshe dai ita wannan Sarah Motero aka ce ta yi ritaya kuma tana nadama ita ma kanta dangane da wannan abu.
ta yi nadama. Ta yi nadama. To To Allah ya kare mu.
Amin amin Sani. Ina ga anan ya kamata mu dasa aya, don haka a madadin Sani Ma'azu Kacako nake cewa sai an jima.
Lokacin ya ƙure To shi